Taka leda.
Kara gwaninka.
Ok, so assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu kina na Taka Leda. Amma yau fa Taka Leda zai nuna muku wani wasa ne da aka haɗa shi na zumunta, wato tsakanin Arewa 24 da kuma a Kannywood. So yanzu dai muna tare da Mr. Bozi, ɗaya daga cikin hukumanci shugaban a sashen daɗin kowa daga Arewa 24. Mr. Bozi, me zaka ce a game da wannan ƙwallon da aka haɗa tsakanin Arewa 24 kuma da Kannywood?
To, alhamdulillahi, masu kallon wannan tasha, muna muku albishir cewa wannan shine karon farko da za a kawo muku wani abu makamancin wannan. Kamar yadda kai bayani, wasa ne na sada zumunci tsakanin masu shirya fina-finai daga masana'antar Kannywood da kuma ma'aikata na tashar Arewa 24.
Gaskiya ne.
Kasancewar yanayin aikin namu kusan yana shige, muka ga ya dace a yi wannan wasa domin a ƙarfafa zumunci, sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara haɗa kan matasa da al'umma baki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ka san da can a duk wasannin da ake haɗawa irin za ga tsakanin rediyo Kano, rediyo ina ne da Kannywood da sauransu da ake yi, ba taɓa nuna shi a gidan TV, sai dai iya rediyo ne kawai ake saka commentary.
Na'am. Na'am.
Kuma za ka ga cewa iya wannan state ɗin iya su kuɗin su ji, amma mu wannan namu fa yau duk duniya ne ake kallo.
To ai Su masu kallo sun riga sun sani.
kuma sannan za a nuna.
Tashar Arewa ba daga nan ba. Ta kewaye ko ina a duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma mun tabbata masoya kallon wasan ƙwallon ƙafa za su yi farin ciki da wannan dama da tashar Arewa za ta bayar domin ganin shi ainihin wannan wasa da za a gabatar a wannan
Yanzu duk ka gama wannan jawabin, Mr. Bozi, duk ka gama jawabin waɗannan abu, amma a cikin fili yau kai me za ka yi?
To, ni a cikin fili, kaga wannan rumfar da kake gani, ina nan muna tare da technical coach. Yana cikin technical crew.
Okay. Wani ne coach ɗinmu na yau kenan na yau?
Eh, to gaskiya coach mu da dama daga masu kallon wannan tashar sun san shi a suna, amma ba san shi a fuska ba.
Gaskiya ne.
Eh, shine kusan zai jagoranci yadda za a gudanar da tsarin 'yan wasa, formation da za mu buga Da shi ne mu kuma muna cikin tawagar mu ne masu ba da shawara.
Da sauransu. Watan kai technical advisor ne kai.
Tabbas.
Kana nan da an koma gefe an ɗan yi ɗan mistake, kai ma za a ɗan je a ɗan gaya maka cewa, wannan ai wannan.
Yawa, sai mu ɗan yi kus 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 mu ce okay, to can an samu kaza, ya kamata a yi kaza.
Nan ya kamata a gyara. To shikenan, ba kawai masu kallo, ku zauna fa da wannan shirin namu na yau na musamman na Taka Leda akan watan Arewa 24 da kuma a Kannywood. Yau fa za ku kallon da ake shafa leda a taɓa ta nan a ɗana, yasa muka ce Taka Leda. To ku zauna gaban talabijin. To a cikin shirin mu yau na Taka Leda, inda muka zo kuma a wannan wasan da aka zo na sada zumunci tsakanin a Arewa 24 da kuma Kannywood. Yanzu dai muna ɗaya daga cikin watan shugaban masu tace hoto na Arewa 24, kuma shi kansa yau za mu ji daga bakin shi ya za wannan babawo.
To gaskiya dai wasa ne da ba a taɓa irinsa ba a Arewa 24.
Gaskiya.
Kuma mun ji daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Kuma musamman wasan da ya zo da Kannywood stars ne na wasan Hausa, wayanda akwai wayanda mu bamu taɓa ganin su ba, do ni ma dai ina cikin su, akwai wanda ba su taɓa ganin su ba. Is a pride a ce yau ga ka ga su, ga somebody like Ali Nuhu, ga su Gambo, za ku yi wasa da su, su Asnanic, is wani abu ne da zaka ji daɗi.
Waye da sauransu
Ka gane, wasa ne na sada zumunci, ba wai wani wasa bane na kofi ko wani abu da za a tada hankali ko an ci ka ka damu.
Gaskiya ne.
A wasa ne da a sada zumunci, a ƙara haɗa wani.
Gaskiya ne. To yanzu Nan da irin a za mu tafi, saboda ka kai wani shugaba da ɓangaren tace hoto a Arewa 24, amma kuma yanzu a fili yau me za ka yi a cikin fili?
wannan. To gaskiya yau ina cikin midfield.
Ok, cikin midfield kake, kuma kai ne captain ɗin Arewa 24 ko Kai ne captain.
Yau ni ne captain na
To menene aikin captain a cikin filin an zo?
To shi dai captain ai shugaba ne kamar yadda kowa ya sani. Bayan da za a ce za a yi abu ba shugaba.
Gaskiya ne.
So saboda kare mutuncin 'yan bal ɗinka, kuma da ka gaya musu in ka ga matsala, coach zai gaya ma ga abin da matsalar ka, yi wa wani magana, in wani yayi ba daidai ba, yi mishi magana, kaza ya kamata kai, kwantar da hankalinka.
To masu kallon, muna tare ku da cikin wannan shirin namu na musamman wata na Taka Leda na wannan wasan namu da aka zo tsakanin Arewa 24 da kuma Kannywood. So dai a nan ɓangaren Arewa 24 nan muna da coach ɗinmu, dan shi zamu dan tattauna ya gaya mana wannan wasan da aka zo tsakanin Arewa 24 kuma da Kannywood, ya kake ganin za a buga wannan wasan?
Eh to, wasa dai wasa ne na sada zumunci yadda kowa ya sani tsakanin su 'yan fim, wato Kannywood kenan industry, da Arewa 24. A ganin cewa ma'aikata ce gaba ɗaya na mutane, tunda dukanmu muna faɗakarwa ne ta yanayi daban-daban yadda muke abin shi ne maga ya kamata a ce an zo an
Yau an zo ana sada zumunci?
Sada zumunci.
Gaskiya.
Amma hakan dai bai hana.
Competition ba.
Gaskiya.
Tunda akwai abin da ake kira bragging rights. Mu za mu so a ce mu ne da
Za a daddage. Eh, dan abin da ma nake so in tambaye ka, har fa ni ma nan fa yaron shi ne, ni ma player sa ne. A ƙarshe da an yi dan yi nisa, in ya ga za ta kwabe, zai ce "No Miss G, shigo."
Za ka sai "No Miss G, shigo, shigo."
To amma kana ganin su wannan players din naka ka gama hada su tsaf tsaf, za su buga ma ko irin wasa?
Haka ya kamata. To ka san abin bayan da za a ce ba 100% abin nan, a yanayin aiki, sai an tashi aiki za a je a dan motsa jiki, a dan taka leda kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma dai ya gwargwado daidai daidai dai mun yi, kuma mun fito, kuma za mu yi ƙoƙari dai mu kare namu.
Gaskiya ne. Taka leda.
Gaskiya ne, Kara gwaninka.
Taka leda. Eh, wata a kara gwaninka kenan. So Abubakar, ka san jama'a suna kallon ka a cikin shirin Taka Leda, kana gabatar da shirin ƙwallo da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma jama'a ba su taɓa ɗauka cewa ba kai ma fa cikakken wani goalkeeper ba. Dan ni da na gangama wani ce ga wani George Campos can fa ya shigo cikin fili. To Abubakar,
Wato ka san shi lamarin rayuwa shine yan kallo suna ganin ka akan kujera kullum kana ta labarin ƙwallon ƙafa, ba su san kai ma akwai naka ƙwallon a kafan ka ba.
Gaskiya
To yau dai ina dan so in nuna ma masu kallo ni ma ina da dan nawa kaɗan, ba wai na ce na iya gola bane.
Gaskiya ne.
Amma dai zan dan ba su abin da dai suke so irin na dan ban dariya haka, amma fa za su samu na za su tafi da wanda za su je gida suna magana.
Gaskiya. To Abubakar, dama can kai a ƙwallo kai gola ne dama can?
Wato a tun a ƙwallo, tun ina ƙarami gola na fara yi, kuma a yawancin wanda suka samu ci gaba a ƙwallo na take leda tare da su, kamar su Michael Olayintan da yake ƙasar Holland yanzu, shi ma kan shi Ahmed Musa mun dan take leda da shi, amma irin na ɗan sada zumunta haka.
Eh, gaskiya ne.
Sai kuma ire-iren su dai da zan baran iya lissafowa.
So yau dai masu kallo sun tabbatar cewa Abubakar da yake gabatar da shirin Taka Leda shi ma fa cikakken ɗan ƙwallo ne fa.
Sosai ma kuwa.
To amma ka san yau kai ne number one goalkeeper ma ba. Ga wani duk san inda aka matsa mana wata ƙwallo ɗaya a cikin raga fa, Abubakar, zan yi ihu ne ba sai an canje ka, saboda yau sai kai mana iya dagiya ne fa, kana saka mana ƙwallo ko da ɗaya a cikin net.
Zan yi dagiya sosai, amma idan ka ga ball ta shiga cikin net ɗina, to a bisa kuskure ne na wajen defenders ina, ba wai ni kaina ba.
To shi kenan. To masu kallo, muna tare da ku dai cikin wannan shirin, a dai ci gaba da kallon wannan shirin na Taka Leda na musamman, wato na wannan wasa da aka hada na zumunta tsakanin Arewa 24 da kuma Kannywood. Su ma kuma za mu dinga ji daga bakin su.
Gaskiya ne.
Watch your back out, number 3. Go side of him. Bad up, heads up, heads up. Move, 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 move.
To na farko dai yanzu muna tare da coach daga ɓangaren Kannywood kenan ko Yasin Awal ko? So to yanzu kai me zaka ci a game da wannan game din da ake buga tsakanin Arewa 24 da kuma Kannywood?
Ni da ma ai a shirye na zo.
Eh, ka
nan din na ji kurin da yan arewa suke yi, nace to ni na san ina da players.
Gaskiya ne.
Players ina producers ne, wasu actors ne, wasu directors ne, haka muka zo. So a shirye muka zo. Dama na zo da shirin cewar kowa ya zo zan bi ta kansa wuce ta Sai na cinye Arewa 24.
Yes, sai ka cinye Arewa 24. To amma ni kuma a gani na a nan wurin ba kun dan hada da yan ka gane waɗansu players na can waje da kuje.
Duk wanda ka gani a nan daga producer sai director sai actor.
To yanzu inda ake buga wannan wasan muke kaman kuna cin Arewa wajen ƙwallo guda huɗu, muna da Yawa guda ai wannan akwai ɗaya offside, akwai ɗaya akwai ɗaya offside.
Biyar ce. Biyar da ɗaya, Biyar ce da ɗaya muka
To shikenan. To yanzu kenan kana ganin cewa kun bi ƙarfin Arewa kenan?
Na fi ƙarfin su. In za su sake shiri.
Ah, ai ba tashi ba kana tare ba za ka ga lokaci
Su sake shiri, su sake shiri.
Za Arewa 24 ba sa amma ku 'yan wasan ku kullun suna ƙwallo.
A zo a sake buga. Abin da ne zan ƙara. Ba akwai da yawa waɗanda ba sa yi kawai dama sai irin wannan ta tashi.
To yanzu dai abin da nake so shine ko me amfanin haɗa wannan wasan da muka zo muka yi Eh, na sada
Na sada zumunci ne ai. Ai wasan da sada zumunci ne.
Gaskiya ne. To.
Ku danna shi, ku danna shi. Ku danna mana, ku danna mana.
To yanzu muna ɗaya da tare da ɗaya daga cikin watan 'yan wasan Kannywood wanda na san ma kai ne ma a mutumin da na san cewa ya haɗa wannan match ɗin mutum daga farko. Ya zan so dai aka dai gaya musu ya sunan ka kuma da matsayin ka cikin.
Yawa, sunana Tijjani Shehu Yahaya, kuma ni ne National Vice President na Kano Producers Association. Ina ɗaya daga cikin manyan produsoci na Kano.
Gaskiya ne. So to yanzu wannan wasan da ka zo aka haɗa mana shi tsakanin Arewa da kuma Kannywood, kamar menene amfanin wannan?
Eh to gaskiya abu ne wanda yake muna son mu sada zumunci wanda ba a taɓa yi ba.
Ai wannan shekarar Kannywood ma za mu
Muka zauna muka yi tunani wanda daga wannan ma zai iya kawo mana kaga kamar yanzu kai ba wannan muke sosai ba, amma yanzu gashi wasan ya haɗa mu.
Gaskiya.
Kuma da kuma murnar cikakku wasu 'yan shekaru da kuka yi a wannan state ɗin wanda ba mu taɓa yin wani abu tsakaninmu na Kannywood da ku ba sai wannan lokacin Allah ya sa muka haka kuma gashi ana ta wasa, kowa yana jin daɗi, ana ta raha, ana murna, ana abubuwa da
Kuma ya zo muka haɗu, aka ce kuma za a Gaskiya ne.
Wanda mai gas, wanda mai gas. Yawa Muktar, Jimmy, ana tare, ana tare.
Bakwai ne. Gwarzo, ka buɗe mana. Gwarzo shi.
To a yanzu dai muna tare da ɗaya daga cikin manya daga cikin watan a Kannywood din kuma da kuma harkar mata wajen a tace fina-finan ma da kansu da kuma waɗansu abubuwa da suka danganci wata ita kanta a Kannywood din. To zan so in ji abin da za ka yi magana a game da wannan wasan da aka haɗa tsakanin Arewa 24 da kuma Kannywood.
To alhamdulillah, ni zan ce duk gaba ɗaya gidajen guda biyu gidana ne.
Gaskiya ne.
Ba Kannywood ɗin ba da ita Arewan gaba ɗaya, tunda duk yawanci waɗanda suke wannan abun masu ruwa da tsaki ne a ita wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano. Kuma wannan zai ƙara nuna cewa mutane da suke harkar nishaɗantarwa wai ba kawai sun tsaya a harkar fina-finai ba ne da ko kuma a ga Nomis G kullum yana maganar rap rap rap. Yau ga Nomis G a filin fage na wasa, sai ka ce wato idan ka gani sai ka ce Sir Alex da Obakasan. Kaga wannan yana nuna maka irin yadda entertainment yake, ba ya tsaya ba ne kawai a rawa, ba ya tsaya ba ne kawai a film, ba ya tsaya ba ne a acting, ba ya tsaya, a'a, ya tsaya ne a ko ina. Ita ma bal ɗin is part of the impact, wato wani ɓangare ne na wato shi nishaɗi. Dan haka wannan gaskiya abu ne mai girma, kuma na ji daɗi da na samu kaina a wajen nan. Na yi farin ciki, na ga yadda mutane suke gudu suna faɗuwa, saboda ba tsarin su ba ne, ba harkar su bace, amma za mu faɗaɗa abin, za mu ƙara ganin cewa an yi wani taro ko wata bal ɗin wasan da za ta fito wannan, wadda za a janyo jama'a sosai su zo su yi kallo da shauransu, insha Allah.
Wannan gola ta kare kyau.
To a yanzu ma muna tare da ɗaya daga cikin manyan daraktocin a Kannywood, watan Aminu Saira, kuma shi kansa ya zo wajen wannan ƙwallon, sai dai ban sani ba kuma kai ban ganka a cikin filin ba, na ina tunanin cewa zan ganka an ɗan shafa da kai, sai na ganka a gefe.
Wallahi na ɗan sami injury ne a kafa.
Ok, gaskiya. To me zaka ce a game da wannan wasan da aka haɗa tsakanin a Arewa 24 da kuma Kannywood? Kana ganin
Eh, gaskiya ni na yi matuƙar farin ciki, kuma irin wannan yana nuna cewa zumunci ne, kuma zumunci yadda yake a addinin mu ma na musulunci abu ne mai kyau, ya zo a wurare da dama. So na ji daɗi matuƙa da aka haɗa wannan wasan na sadar da zumunci tsakanin kamfanin Arewa 24 da kuma Kannywood. Wannan abu ne mai kyau gaskiya.
Offside, offside. Wallahi offside ne, offside ne.
Adamu Hassan na Gudu, kai dama duk wasannin da ake yi na sada zumunci ina ganin ka kamar dama cewa kai dan ƙwallo ne kenan ko?
Kwarai kuwa.
Yauwa, ka jima dama kana ƙwallon, ba wai sai an zo irin wannan ba ne kenan kake yi.
Gaskiya na jima ina yi.
Yau to amma kaga wannan karon kuma Arewa ce 24 da kuma Kannywood. Shin ka ji daɗin haɗa wannan wasan da aka yi?
Gaskiya na ji daɗin wannan wasa.
Ok, to me zaka ce game da?
Dan wannan wasa, a duk wasannin da nake buga na Kannywood, babu wasan da na fi jin daɗi fiye da wannan wasa gaskiya.
Gaskiya, to me yasa ka ce shi?
Abin da yasa na ce wannan, wato 'yan ƙwallo ne matured 'yan ƙwallo, sannan kuma babu faɗa, babu hayaniya, kuma abin ba a taɓa haɗa makamancin irin wannan ba.
Gaskiya ne. Sai a wannan lokaci da aka zo aka haɗa domin sada zumunci ko?
Wannan zumuncin yayi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To mun gode, mun gode.
Ya yi kyau sosai.
Yau.
Yes! Wannan turufa ya taba! Wannan turufa! Yawa Rabi, thank you, thank you, Rabi.
Ok, to na san cewa kai ka saba haɗa irin waɗannan wasannin na zumunci haka da sauransu, amma kuma kaga wannan wasan kamar na Arewa 24 ne da kuma Kannywood, ko me zaka iya cewa game da wannan wasan da aka haɗa?
To alhamdulillah, kusan kullum kiran da muke yi akan harkar wasanni ba ma illa a ɓangaren arewacin Najeriya, kusan an ban mu a baya. To wannan wasanni da kuke haɗawa tsakanin wasu ɓangarori da wasu ɓangarori ba ƙaramin abin ci gaba ba ne.
Da waɗansu.
Don yana da kyau a ce ba ma kun tsaya a haka ba. Akwai civil servant da ake yi irin na ma'aikata wanda mu muke haɗa shi da na 'yan kasuwa da na paramilitary, jami'an tsaro.
Eh, duk kuna haɗa wannan wasan.
Duk muna haɗa.
Gaskiya ne.
Yau mu babban farin cikin mu yau da muka ce da kanku ku ne ma'aikatan da kuka zo na arewa da Kannywood sun zo suna farandili a junansu.
Gaskiya ne.
Mun samu wannan inviting din ne kasancewar abin da ya sa muka zo abin ya mana daɗi.
Gaskiya ne.
A ce yau Arewa 24 da kansa za su wasanni.
haɗa waɗansu wasa da wani Kannywood, a ci kaga an fara samun ci gaba kenan harkan ma ƙwallon kenan.
Ƙwallon ƙafa, gaskiya ne. Kusan abin da dai babban jan hankalin da zan yi ga 'yan uwanmu kowane ɓangare, motsa jiki wani abu ne banda sada zumunci zai baka akan lafiyarka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, akan harkar lafiyar kama kana motsa jiki kaga.
To don haka mu kanmu za mu zabura in Allah ya da shekara mai zuwa ko ƙarshen shekarar nan 2017 muga ko competition za mu iya yi Ko da na mutum Shida ne ɓangarorin yaɗa labarai.
haɗawa.
Bari in fara in ce Arewa 24, sai na ƙara cewa Arewa Rediyo.
Eh, Arewa Radio.
Sai in ce to Kannywood.
Eh, sai ka ce Kannywood.
Sai mu nemo dai wasu waɗanda suke Gidajen rediyo haka.
gidajen rediyo su haka da su Cool FM, Su Wazobia, wane.
Sai mu zo mu ɗan sa gasa mu ga suwaye za su fi ƙoƙari kuma suwaye suke motsawa. Yau dai gashi mun zo mun ga kun karɓi kaya. Nomi ji. Ban san ko dan an fara ne yanzu.
To ba komai. A nan an ɗan fitar mana da waɗansu ɗan zafafan ƙwallo ne guda huɗu ko kuma in ce guda biyar. Eh, to amma dai mun san mu dai, ni dai a tunanina kamar 'yan dabaru suka yi ne, ka fahimce ni? 'Yan dabaru suka hada da waɗansu 'yan sojan hayan su dai da wani waye da sauransu dai, amma dai ba komai, za mu iya canja wasan, za mu ce a busa tashi a sake canja wani Nomis shi zai shigo. Ok, to anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu kenan dai wanda aka haɗa na sada zumunci tsakanin Arewa 24 da kuma Kannywood, inda aka tashi 5-1, inda suka haɗa mana wata zazzafa kenan. Anan sun fita mana da zafafa ne nasu na ƙwallaye guda biyar, kuma Arewa 24 ta ba su wata ta ɗauke number 1 ɗin na cikin top 10 ɗin kenan gaba ki, amma fa mu ba mu yadda ba da wannan wasan da aka tashi na 5-1, muna ganin akwai waɗansu 'yan dabaru da kuma dan Nomis G ne baya cikin wannan wasan, shi sa za mu sake canja wani wasan ɗin da za a zo a sake take ledan. Ina ga mun sake a na biyu za mu iya ba su 7-2 ko kuma 7-1. To dai mun gode, mun gode, kuma mun tabbatar cewa wannan wani wasa ne da ya sa da zumunci tsakanin a masoya Arewa 24 da kuma su kansu 'yan Kannywood da aka haɗu aka san juna. Sai kuma a cikin shiri na gaba na Taka Leda, kadda kuma tare da Amina Abba Umar ne dai ya kama wannan shirin na musamman na Taka Leda kan talabijin na Arewa 24 kai.